Tunda sai da ya rantse, dan da ya kori shaidan daga rahama ya la'ance shi. Shaidan ya ce to in dai saboda Adamu da na ji kace in masa sujada ban yi ba, kamun wannan, to na rantse maka duk ƴaƴansa sai na bai da su iri na kangararru ne za su ƙi binka. Sallah ce je ka kai, amma da kai da su duk sai na haɗa ku a wuta. To shaidan ya rantse da gaske yake, Allah ma ya rantse da gaske yake. Na fito na fito yi. Wannan kana karanta, ka karanta Shahrastani, ka ga abin da ya rubuta lokacin da shaidan aka ce sujada nan yaki, ai sai jikin kai kama rawa. Shine farkon isyani a alam. Allah ya ce ai aki shi kadai ya fara wannan. Kuma ya dinga yi wa Allah tambayoyi, dan me kai kaza, dan me kai kaza, dan me kai kaza, dan me kai kaza. To shi yasa Allah ya ce da kai da wanda ya bi ka la amla anna jahannam minkum ajma'ina. An haɗa ku a wuta. Na? Na? Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Ai so yake wai, so yake ba zai zama shi kadai ba, ba saboda Adamu aka min haka ba, na ƙi bin sa, na ƙi yin abin da kace, to ƴaƴan nasa da ya haifa sai na mai da su iri na kangararru ne ba za su bi ka ba. In ko ba a bi shi ba, tun da ya ce haka zai wanda ya ƙi bin sa haka zai wa ƴaƴan Adamu din. Yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce da mu ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'iri. Kiran sa kenan. Sai kira kuma gangasa zai kada ya busa begila sai a bi shi kora. In aka je kiyama sai ce in akwai wanda na ɗauki tsumangiya na kora shi zago ya gaya mu. Sai an gama haɗuwa a wuta kam, yan wuta sun cika, sannan shaidan zai ce a saurara taron yan iska. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Taron yan iska a saurara, Allah ya yi muku alkawari na gaskiya, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma na yaudare ku ne muku alkawarin ƙarya wanda kun ga yau bai cika ba. Sannan shi da ce ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Ba wanda na kamo na dora shi akan sabo, kira ne kuka bi ni. Dan haka la talumuni wa lumu anfusakum, kar wanda ya zarge ni ko zargi kansa, dan ba wanda ne kora. Sannan sai saboda Iblis sai ni kafartu ma ashraktumuni min qablu, da abin da kuka bi ni akai ni ma na kafirce masa ban yadda da shi ba. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya. Ni yau ba zan iya kuɓutar da ku ba, ba zan iya tsame ku ba, ba zan iya tsamar da ku, ni ma ba za ku iya tsamar da ni ba. Shikenan an haɗu kenan. To ana haka shaidan ya gama nan sai kuma a dinga korowa. Duk wanda aka shigo da su aka koro na ciki da ce Allah ya la'ance ku, Allah ya la'ance ku, na wajen suna Allah ya la'ance ku kuma. Kullama dakalar ummatu la'anar ukhtaha. Haka suke yan wuta, na waje na zagin na ciki, na ciki na zagin na waje. Sannan a haɗa su wanda suka san aka dora su akan ɓanna za su ce Ubangiji ba ruwanmu, wa'yansu ne suka dora mu. Allah ninka masa azaba wal anhu la'anan kabira. Allah kai masa babban la'ana, babban la'ana. Sai Allah ce likullin da ibn ko ana sa rubanya yake sha. To haka take ita. Ai subhanallah. Allah samu gama lafiya. Samu gama lafiya. Farkon sirri da yana daga wajen zara rai. Ya wajen zara rai. Eh, ba shi ne buɗe mabuɗin ƙofar lahira. In aka yi sa'a lokacin zara ran aka zare da imani, to an yi arzikin da ba za a yi tsaya ba. Ko an shiga wuta sai an fita. Allah ya samu na cikin masu arzikin fita da imani. Amma wanda yi rashin sa'a Allah ya kiyaye mu. Ya fita daga duniya an zara imaninsa, to wannan har ya tsaye da ba zai ƙara arziki ba, wannan har abada ba zai fita daga wuta ba. Na? Wato wannan abin da yake jawowa akwai abubuwa da yawa. Shi sa malaman shari'a sun yi littafi suke yin babin ridda don su nusar da musulmi wannan imanin shine babban jari, kar a yadda wani bai taɓa shi. Kalmomin baki yanzu nan za su zubar da shi gaba ɗaya. In aka samu ƙudiri na zuciya saɓanin abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, shubha, to wani tana za mutuwa ba imani. Sannan sabo, zina, shan giya, cin riba, wannan suna zama shu'umi ranar mutuwa, su murƙushe mutum, shaidan ya fi ƙarfinsa, sai ya zara imanin sai mutu kafiri. Sannan zub da ciki yana ciki shi ma, ko na aure ko na shege, in aka zubar da shi ba a bari an haife shi ba, yana cikin abin da yake kawo mutuwa ba imani. Sai mutum ya zo mutuwa, Allah ce imanin da ya kyauta ta ce, sai ce ya karɓe, na ce na aro ne, sai cire shi kawai. Haka tsananin san abin duniya ko san 'ya'ya da san dukiya suka yi ƙarfi, in mutum ya zo mutuwa shi sai ja masa mutuwa ba imani. Ƙwarai kuwa, baka ji annabi sai ce alwaladu majbanatun wa mabkhala, haka annabi sai ce majbana wa mabkhala, ta 'ya'yansa yake kallo, sai mutu bar wa 'ya'ya, sai ya ki ba wa Allah. Shi sa annabi ce majbana. In fagen yaƙi yana gudun a kashe shi, sai kada 'ya'yansa zama marayu, sai da ba a kashe shi shiga wuta. Dukiya sai ki ba da ita saboda kada 'ya'yansa su talauta. Shi sa annabi sai alwaladu majbanatun wa mabkhalatun, shine mahallin tsoro wanda mutum zai sadaukar da ransa wurin Allah saboda 'ya'yansa sai yaki. Shine mahallin rowa, abin da zai wa Allah dukiya sai yaki. To in ya zo wannan aka yi rashin sa'a shi kenan, sai bala'i ya fada. Sai wani ya ce baya son gamuwa da ni, 'ya'yansa yake so, shi kenan sai shiga cin arabin yawma izin lama hajubuna, da masa hijabi shi kenan. To hadarin mutumin yau, mutane iyayenmu da duk sun so 'ya'ya, amma sun yadda ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Za su ladabtar da ɗansu, za su bari wani ladabtar da ɗansu, sun san ɗa don amfanin duniya lahira aka same shi. Na yanzu kuwa ɗa sun saka shi a ƙoƙon, ba sa buƙatar wani abu na gyara ya same shi, ba sa buƙatar wani wani kwaɓe shi, kowa ya saɓata da shi akan wannan. Saboda wannan babu da zai hana a zo mutu a mutu ba imani, saboda ɗan ake so, ba a san wani abu da zai gyara shi. Kai ya ce ya kuka, kai ya kaza, kai ya kaza, saboda shi sai ya ƙi Allah, ya je nemo haran haran to ya zo ya bashi. Wayannan su suke da illa. Shi yasa malaman shari'a suke fitar da wayannan abubuwa na ridda, sai ko su fitar da babul adabi da dubban shari'a, ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kaza. Wannan shi zai taimaka maka Ubangiji ya yarda da kai a wannan kiyaye dubban, sai mutum ya zo ya mutu lafiya. Yau da aka ce shi ya ba ɗansa dogon karatu na boko na harkar sanin duniya, kowa shi yake yabawa, kuma aka yi wa ɗansa gata. Amma yadda zai ba shi ilimi ya san Ƙur'ani ya san Allah, kowa zai kwasa jahili yake ba a bakin komai yake ba. Wannan duniyar haka take tafiya, haka take tafiya. Da wanda ya shafi addini a yau, to wani irin kallo ake masa. Ko bokon kuka yi, ka auna, ku je makarantar boko a firamare, duk ka zama kai kake na ɗaya. Ku je sakandare kai kake na ɗaya. Ka je university ka zama kai ne kake da first class. Ka zo ka PhD ka samu super distinction. Daga ran da ka riƙe addini, to duk abokan karatun ka ba gidaje suke kallon ka baka iya boko ba. Yau haka ake ci. Ina ruwansu? Ina ruwansu? To haka rayuwa take ta yau.
Haka rayuwa take ta yau. Shine ke da hukumanci da mutane suka shiga, suka ɗauki wato duniya suka bata kima. In kana so ka gane kuskuren da muka yi yanzu da iyaye a yau da sauran society, da ko suratul Kahfi. Wannan mutum biyu masu gona a kansa muke yau. Shi ɗayan gona ce da shi, ita yake takama da shi da ita. Shi ko wannan imani sai ya gaya masa, ya ce masa wannan gona taka da kake takama da ita, ka kafircewa a kafarta billa zai ka raka min turabin, ka kafirce wanda halicce ka daga ƙasa. Ƙasa fa abu ne daskararre, maran motsi, datti, amma wanda i juya ƙasar ta zama kai, kake da irada, kake da motsi, kake da hanzari, kake komai, ka kafirce wannan. Asalin kafa ƙasa ne, wanda ya juyar da ƙasa ta zama haka, shi za ka yi wannan. Summa min nutfatin summa sawwaka rajula. Sannan ya ka namiji, ya san ko nan ba nawa ne kai a cikin maza, ya fa san hikimar da ya sa ya ka namiji, in mace ce ya san haka, shi za ka kafircewa, kai masa butulci. Amma da ya tashi shi so da ta yake duniya ya sani, sai ce ma a zunnu an tabi da hazihi abadan. To na kansa muke, wannan duniya ba nake kallon za ta kare masa. Ma a zunnu an tabi da hazihi abadan. To da ya faɗi wannan sai ƙara katobara, sai ce ma a zunnu sa'ata qa'ima, ba na jin kiyama ma za ta tashi. Sai ƙara katobara ta uku, ya ce la in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Ko lahira aka je, yanda na samu duniyar nan a can ma ni ne sama. To yau wannan tunanin na wancan ita ce shine a yau duka iyaye mafi yawa da al'umma akan wannan suke. Ba sa kallon wanda ya halicci mutane daga ƙasa yi su mutane, ba sa kallon wannan abin da ya bayar jarrabawa ce, ba sa kallon duniya ba abin da zai hana yanzu ta tafi. A ƙarshe sai abi ita so me ya taso, sai rashin sa'a, wanda yake cewa ya ba Allah na kirki ne, da ija da shi sai masa baki. Har yau har gobe kuma haka ake. Wani ana zuwa kana faɗa masa kalma, tun ni'imar take ce Allah ya wanke ta, ko sai dai mutu haka. Kaga ce masa in tara ne ana aƙalla min kamalan wa walada fa asara bi an yutiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbana min as-sama, ko fatisbiha sa'idan zalaqa aw yusbiha ma'uha gauran falan tastadi alahu daraba. Yana faɗa masa, Allah ce uhida bi sumurihi kawai, Allah ce huda bala ya tafi da gonar. Fa asbaha yuqallibu kaffai, sai ga yana tafa hannaye, ta tafi, ba zai iya sake raya ta ba, ta gama. Sai ce laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Wannan ushrik din da yake faɗa ba wai gunki ya bautawa ba, a kimanta duke da ya ga duniya da kima, shi da shirkar ta, sai ce da na sai ban wa Allah haka ba, ya da zama mutsiya ce funtin faki, ya rushe, kuma ya zai tafi lahira kuma a kama shi. To haka iyaye wannan suke kallo yanzu, kuma wannan tarbiyyar da suke bayarwa lokacin da ta gama ƙarfi, to duk wanda ya bashi tarbiyyar, in an zo lokacin da ya girma zai ɗauke shi kai shi gidan tsofaffi, ba zai kula shi ba, ba zai kula shi ba. Dan duk ƴaƴan wa'ancan ƙasashen haka suke wa iyayensu. To ba abin da zai hana gaba in aka ce musuluncin baya ba sofanansa a rayuwa, to ba abin da zai hana ya ɗauki ubansa ya kai gidan tsofaffi ko uwarsa, domin ya zama nagin, sai kiransa da turanci nagin bade. Nauyi ne kawai na banza, yaushe zai wahalar da kansa, sai dai a kai uwar wani guri kurin. Yanzu ƙasashen Laraba duk sun fara haka yi, da suka ɗauki karatun boko ya zama shine wani abu, bature shine wani abu, sofanan musulunci baya ransu, shikenan sun fara da an tashi uwa ta fa sai a kai ta gidan tsofaffi a aji, matarsa ta ce ni ba zan iya wahala da ita ba, ba zan iya wahala da ita ba.
Saboda haka sai dai a kai ta gidan tsofaffi, dai ma'aikaciya ta dinga tafasa Cerelac tana bata da ɗan yatsa a baki tana latana mata a shekarar 90 100. Ɗanta ya ce ba zai iya, mata ɗansa ba za ta iya ba. Wata ce ba wacce ne muna muka je da watan Rabiul Awwal a Madina da magariba da ake yin, wani malami yana a mai wasu kursi da ulama a nan masallaci, kaga ya babun birrul walidaina ai. Ya zo ne sai ce to yanzu abin ya fara shigowa nan, birrul walidaina ƙasar Laraba ya fara tafiya saboda tarbiyyar Bature ta mamaye. Ya ce akwai wanda ya kai mahaifiyarsa gidan tsofaffi, malamin muna zaune a cikin masallacin Annabi alaihi, ya kai ta gidan tsofaffi. Da ya kai ta gidan tsofaffi sai zama na ba lantarki a ɗakin ta, ba gulab, ba fanka, ba air condition. Ya kai ta ajiye, zai salama, fita ce dawo, zo ka daure ka samun ƙwallon lantarki wani zan ga haske, ƙoƙari ka gyara fankan nan, kana da hali ka samun AC kafin ran da za a kawo ka. Ya ce yanda ka mun haka za a maka kai ma. Wannan shi za a fuskanta gaba, sai yanda ka haka za a maka. Wata ita kuma sun ɗauke ta sun kai ta, tana da kuɗi mai yawa. Ta ce yanzu dai kun kane gidan tsofaffi kun ajiye ƙaharan ba yanda za kun zo kun saka ni a nan, kuma duk abin da malaka a duniya kun zaune shi. Ta abu da nake roƙo dala kanku ku taimake ni, jikoki na 'ya'yanku ku dinga kasin na gani. Haka suke sallama da 'ya'yanta. Na'am? A shi ne nan ma an kama hanyar sunan mata sun sa uwan miji ulcer. Akwai chronic ulcer, akwai kuma baya-baya. Eh, mai ƙarfi kenan, muguwa wacce take takurawa. Ta sa a hana, sunanta ulcer. Shi kuma uban miji sunansa kanjamau, ko a ce da shi hawan jini. To in ya zama hawan jini da sauƙi sauƙi kenan, amma in ya zama kanjamau bala'i ya fada. To tun da ga mata sun fara sa wa iyayen miji haka, to nan gaba za ka ga abin da zai biyo baya. Waccan tarbiyya ce da biyo baya. Yanzu ba ga mata sun shiga bala'i ba. Yanzu mace nawa ce a gidanta miji yake ɗaukan nauyinta? Su suke ta fafutuka, kama kaman aiki, je ki kama leburanci, fita can aiki, je ki sai da wannan, yi wannan, yi wannan, buge buge. Saboda an cusa wa maza ƙayyade iyali, ya cire musu sau ɗaukan nauyi. To haka ba zai taɓa ɗaukan nauyin matarsa ba da 'ya'yansa, balle iyayensa. To yanzu mata sun fara ɗanɗana kuɗarsu akan ƙayyade iyali, maza sun daina ɗaukan nauyinsu. Dama ana gaya musu wannan aka cusa ta, yayin da ta rarake maza, to mata ne farkon wanda za su fara shan wannan wahalar, sannan kuma iyaye. To ya ci ana ta tafiya. Sannan rashin tarbiyya ya shigo, bata san darajar uban miji ba, san darajar uban miji ba. In ta yi ƙarfi yana son ta shikenan, ɗauce shiga yadda za a musu haka zai yi. Ai tunda ana wani sai la yahillu li imra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tasira masirata yawmin wa laylatin illa ma hazu mahrami. Lalata ga macen take da imani da Allah da ranar lahira ba ta tafiya kwana ɗaya da wuni ba muharraminta. Yanzu mutum nawa ne a birnin Kano yake ɗaukan 'ya'yansa ya kai Misira, ƙasashen Turai, tun daga firamare ba mai kula su 'ya'ya mata, saboda za su yi karatu na zamani. Ya manta da wannan magana da Annabi alaihi salam yi, kuma Ubangiji ya ce da mu falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Wanda duk suka saba umarnin Annabi sun fi hankali, fitina za ta same su ko azaba mai radadi. Ba inda za a yi duniya ta kare lafiya ta saba wa Annabi alaihi wallahi ba za ta kare lafiya ba. Ko da a lokacin mutum yana ganin komai daidai ne, sai ya zo gabar da zai ce da ya sani bai yi ba. Lokacin da da ya sani ba ta yi amfani ba a duniyar.